Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a 20 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Yau shirin namu zai mai da hankalin shi kacokam dangane da wani abin mamaki, abin al'ashabi mai cike da ban haushi da kuma ban takaici da kenan yana faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan al'amari shine fitowar da waɗannan sojoji 'yan sabo da yi. Sun san mutane ba su son su, sun san mutane ba su buƙatar su. To amma menene suke nan suna yi tun daga ranar 26 ga watan Yuli kawo yanzu? Ƙaryar sahe daban, ta marece daban. Sakamakon karatu da suke zuwa ana koyo musu daga ɗiyan cikkunansu a ƙasashen Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Menene ya faru a ranar 19 ga watan Oktoban da ya gabata? Shine cikin sama lelan dare waɗannan sojoji suka hito cikin kafar sadarwa ta ƙasa suka nuna ma mutane cewa wai sun daƙile wani yunƙuri na tserewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya so ya yi da shi da iyalin shi, waɗanda suka haɗa da mai ɗakin shi da kuma ɗan shi da biyu daga cikin masu dafa masa abinci da kuma wasu jami'an tsaro biyu masu kula da lafiyar shi. Sa'an nan kuma idan ya hita dabra da fada shugaban ƙasa, akwai wata mota wacce a cikinta akwai wasu mutane biyu da direba da kuma wani wanda yake kamar tamkamar madugu ne da zai kula da fitar da su. Kenan aka jimilce gaba ɗaya baki ɗaya, tawagar shugaban ƙasa gaba ɗaya baki ɗaya za ta kumshi mutanen da yawansu ya kai mutum 10. To tambaya ta farko, wai ga ƙasa cikin fada shugaban ƙasa, wuri wanda shine wuri mafi samun ingantaccen tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wai mutum kamar Bazoum za ya tahowa tare da mai ɗakin shi da ɗan shi har da rake wasu mutane, wai wata mota tana jiran su bakin fada shugaban ƙasa, wai su shiga ta kai su wai wani karce Tchangari? Daga nan zuwa karce Tchangari ya kai tahiyar kilomita 10 kenan, tahiya kamar ta da mota kamar tahiyar minti 20 kakin a kai wurin. Wai sa'an nan kuma daga nan za a ɗauka shi sai a tahi da shi. Akwai wasu jirage helikopta masu sabka angulu guda biyu da suka zo daga wata babbar ƙasa. Yau in gaskiya ne a hito a ga wace babbar ƙasa. Wai za su ɗauka waɗanga mutane su ƙetare da su su tai tarayyar Najeriya, su sabka da su birnin Kebbi. Saboda Allah da Annabi jama'a, in mai kwaɗi wawa ne, to ai ya kamata shi mai saurare a ce da hankalin shi. Kai mai ceton ƙasa za a cewa har wasu jirage biyu sun zo, ta ina suka shigo, suka sabka ina? Kuma sa'an nan kaka aka yi da suka ce suna da hujja, suna da labari, jiragen suka tsere kuma ba a gane su ba? To jama'a 'yan Nijar, rainin wayo da hankali ya yi yawa. Waɗannan sojoji babbar alama ce, babbar shaida ce wadda take cewa sun gurhwane, sun gurhwane, kuma sun ƙara sun gurhwane. Sun ɗauki kayan da suka yi musu banga-banga, dama mun gaya muku. Ba su iyawa yau, kuma ba su iyawa gobe, jibi ma kuma ba su iyawa. Kai yanzu in ana jin kumi a kaka za a yi a ce wuri wanda adda tsaro irin na musamman ingantacce, a ce wai har wasu mutane sun shigo wai su tafi da shugaban ƙasa. Kuna ina ku, kuna aikin mi? Wanda kuka gaza sa yayi marabus shi za ku zawa yau ku yi ma ƙazahi, ku goga mai kashin kaji kamar yadda kuka saba yi. Kun yi ƙarya iri-iri bata ci ba. Mutane sun gashi da ku, sun yi kwat, saboda yau zawwa tattalin arzikin Nijar duk ya taɓarɓare, kwanci hankali babu, zaman lahiya babu, yunwa ta shigo Nijar, mutane ba su da natsuwa, ba su da yanci. Kuna nan kuma kun raba kanuwan 'yan Nijar. Fitina kwana take, daman dai Cani ya tado ta kuma ta ci shi, kuma za ta ƙara canye shi, ta laƙume shi, ta sha ruwa. Dalilin yin wannan ƙarya shine Cani ya tabbata da babu komi cikin hannun shi, garkuwa ɗai ne shi kai da shugaban ƙasa da iyalin shi, amma game da harkar ikon ƙasa babu komi. Cani bai san miyar da ake sha ba, saboda ya san da jami'an tsaron sojoji ya tabbata da cewar da suka yi sun yi mubaya'a ba don su bi shi ne ba. Yanzu da suka gani abin za ya kai Nijar ga wajen lalacewa, suka zamana suka yi kansu shawara. Ai sun aika masa Cani sako, in kamawa za a yi kakin a tai ana kama wasu mutane waɗanda ba su ci ba su sha ba. Ai su waɗanga janarori mayya mayya waɗanda suka jefa maka ƙalubale, kai Cani, ka kama su in bori gaskiya ne. Ai ka san suwa da suwa da suwa ne ne. Cani, ka ɗar mata zarar wandanka.
Yanzu abu yake ciwo ya ga dare. Kuma ƙungiyoyin duniya masu kare haƙƙin ɗan adam da kuma lauyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, sun buƙaci sai an gaya musu ina shugaban ƙasa yake da iyalin shi, cikin wani hali suke. Ai daman da suka shirya tuggunsu, sai aka zo aka amshe ma shugaban ƙasa wato wayoyin shi, aka amshe na ɗan shi, aka amshe na iyalin shi, kenan an raba shi da duniya gaba ɗaya. Hakan gane Burkina Faso, sai a waye gari a hiddo mutane ga titi a ce a za a juyin mulki, za a kaza, za a kaza, dan a kame wasu. To muna jira mu gani da wa da wa Cani za ya kamawa. Muna jira mu gani inda gaske ne Cani ya kai soji, to waɗannan da suka nuna mai ƙalubale, suka ce mai ikinakka, muna jira mu gani Cani ya hito ya kame su. Kuma saboda Allah, wace kumiya ta a ce wai a kwashi mayya mayyan motoci, wai a je cikin gida na kwara kulla tun da safe sai da murece, wai ana ta gumurzu, wai dan dai a kamo mutum guda? Shin kun iya hito na hito, abba ku ta ya ku hito na hito da 'yan ta'adda da suka hana mana shaket, suka nan suna nan duk sun lalata mana ƙasa? Shin kun iya, abba ku hitowa ku ga ma mutane adadi yawa na gaskiya na jami'an tsaron da aka kashe? To wagga bata ci ba, a sake wata. Wanga sabon dandalin soyayya da kuka hiddo bai yi ba, sai hukun sake wani. Kuma al'umman Nijar, yanzu ne ma kuka ƙara jefa musu so da ƙamna na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Duk wani munahici da ƙulle-ƙullen da za a yi, sai Allah walwale shi, sai Allah walwale shi. Shin wace kumiya ta kai a ce wai sojoji ku da bindigogi, wai a ce wai kun ce wai Bazoum za ya tserewa, wai ya hito har da mutum takwas, babu wanda ya gane shi, har ya hita ya tahi ya ƙetare da shugaban ƙasa, ya je wata mota tana jiran shi ya shiga har ya tahi, wai har wasu jirage su shigo cikin Nijar ba ku da labari? To jama'a, ƙasanmu na cikin mawuyacin hali. Duk wanga ƙulle-ƙulle da aka yi, wai dan a kau da hankalin mutane ne, su mance raɗaɗin talaucin da suke ciki, su mance da halin haula'in da Nijar take ciki, su mance da irin ta'asa da taɓargazar da ake na ana yi cikin Nijar, na lalacewar kamfuna, na lalacewar bankuna, na lalacewar ma'aikatu daban-daban, na gaza biyan albashi sai an yi kwana 45, na bara da ƙwace da menene da ake na ana yi ma mutane. Kuma wai dan a yi ma mutane barazana, a nemi farin jini, saboda mutane an musu ƙarya cewa kwaran shi ce abba aso, sai mutane su hito suna abala France. An shinkafar da ake ba mutane wajen iskadiri ta ƙare, kalmar labusan na ta ɓace, shikenan yanzu a'a, bar a hiddo wani sabon film na dandalin soyayya a ce ai Bazoum ya so ya tsere. Kuma da ikon Allah sai an maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki, saboda duk wata dabara, duk wani salo ba shi, hanya guda ɗaya ce tak: a maido da tafarkin demokaradiyya, Bazoum ya saita ƙasa, shikenan kowa ya samu lahiya. Amma in ba shi ba, tsaye yanzu aka fara. Kuma ga amince, Bazoum na da masoya, Bazoum yana da mutane, kumiya ce a gare su ba tsoro ba. Kuma ai kun ji muryoyi sun fara tashi, kun ga yadda mutane suka yi Allah wadde da wannan sanarwa ta ku. Kunnuwan jaki ga su ƙara ba kura tsoro, domin ba ƙashi ba ne, duk nama ne. Kai, mutanen da suka hito suka nuna muku duk makamman da gare su da bindigogi, wai har mutum takwas sun iya hitawa su sulbe musu ba su da labari. Yo ina, ai mun banu jama'a, mun banu. An har duk waɗanga makamai da Cani ya tara, mutum takwas suna sulbe mai, yo ai aiki ya lalace. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.